Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana musulmi, masoyana maza da kuma mata, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wuni, da fatan kowa wani lafiya, kuma da fatan kowa ya yi sallar Juma'a lafiya. Zan yi tsokaci ne akan me ake cewa can Libya. Lokaci na jiya na yi tsokaci na ɗaya, na dawo akan tsokaci na biyu. Da Allah da wannan bidiyon ya birge ka, kai mana sharing zuwa ga sauran ƴan uwa musulmi, kuma kai mana liking, kai mana subscribe cikin ga tasha tamu mai albarka ta Zabira G24, insha Allah. Tsokaci na shine akan matasan waɗanda suke zaune a ƙasashe daban-daban, akan ta fannin waɗanga mata na ta ka ƙorafe-ƙorafen su. Dan Allah, dan Allah, yana roƙon ku dan Annabi, matasa, ya kamata a ce mu san aikin da muke yi. Saboda yadda matasanmu nan suke, musamman na nan sarwa na can Libya, ta yadda suke ɗakwata ma mata, musamman matan aure, sun fi ka ƙorafi akan hakan mata. Dan Allah ku daina. Kiran da nake gare ku, da Allah ku daina. Tun wayan tambaye kama samari irin mai wannan halin, idan aka yi maka wanda haka zaka ji daɗi? Idan aka yi ma matarka, ba ka so a yi ma matarka, ba ka so a yi ma ƙaunarka, ba ka so a yi ma ƙaunar ma'aife ko kuma ma'aifiyarka, ba ka so. Tun da yanzu idan ka ci matarka tana vocal da wani samari, ƙoƙarin na kaka yi ka taka mata birki. To me yasa zaka vocal da matar wani? Me yasa zaka kiran matar wani? Hakan ga bai dace ba. Ana ta zagin mu, ana yi mana kullun goro ga baki ɗaya, ana cewa mu can Libya, can Libya dai ko ina da can Libya. To dan Allah babu daɗi, saboda musamman sauran matasan mu zaka ga abin da suka fi amfani da shi shine su tura ma yarinya kati. Kuma mafi akasarin matasan mu waɗanda suke ta bibiyan mata, zaka ga wani namiji ya ɗauki hoton mace ya ɗora bisa profile, ba za ka tsaya ka tantance ka ga mace ce ko namiji ba ne, kawai za ka yi ta bibiya. Baka hakan ga bai dace ba, can uwanmu, haka bai dace ba. Dan Allah, ire-iren masu waɗannan halin, dan Allah ya kamata a ce mu daina. Kaga babu daɗi ka yi ma matar wani, babu daɗi a yi ma ƙaunar ka ko a yi ma ƙaunar ma'aifiyarka ko na ba, kaga babu daɗi. Amma a zamanta duk aka tashi duk kafin Afirka babu ƙasashen da adda babban na cikin Libya sai mu can Libya, sai mu dai can Libya. Duk abin da taso akan mu sai mu can Libya. Dan Allah matasa, ya kamata a ce ku gane. Dan Allah ya kamata ku gane. Masu bibiyan matan aure, masu bibiyan kannan mutane, kamata dini tidani, duk abin da kai sai an maka. To mata na yanka korafi gare mu, mu can Libya, mu can Libya, kaza kaza kaza, can Libya sakarkaru, can Libya maragata, can Libya kaza. To yanzu sai ka ga ma muhimman matasan mu sarwa abin da ke damu su, babu abin da suka so illa su kira yarinya appel vidéo, su kira ta appel vidéo ta yadda tuwayanta, su kira ta tsirara. Wani sai kaga ya tura mai yarinya hotuna na batsa waɗanda bai kamata ba, kina ta tura mata hotuna na batsa, ya tura mata bidiyo ka na batsa. Wani amfani haka nan? Idan ƙaunar ka ce wani ya same ta yana tura mata bidiyo ka na batsa, zaka ji daɗi? Zaka ga wani ya samu matar wani, shi mijin bai da labari, shi na tura ma matar shi bidiyo ka na batsa, zaka ji daɗi? Idan matar ka ce ake tura ma bidiyo ka na batsa, zaka samu waɗansu suna kiran can mata appel vidéo tsirara. Idan aka yi ma ƙaunar ka za ka ji daɗi? Idan an kai ma yayarka ka ji daɗi? Idan aka kira matarka appel vidéo tsirara ka ji daɗi? Yau misali ma a ce mai tsare kiran appel vidéo ya zo ya tarar da ƙaunar shi ta kira wani appel vidéo tsirara, wallahi in bai kashe ta ba kashi ne zai mata irin na kiɗi da busa. Kuma daga ran nan ta daina amfani da wannan. Wato me yasa za ku haka matasa? Me yasa muke haka dan Allah? Me yasa? Ya kamata a ce mu san abin da kamo nan da muka taso daga gidajen iyayenmu. Kuɗi ne aka ramta, wani kuɗi aka ramta, wani gonarsu aka saida, wani gida aka saida, aka bashi kuɗi ya zo Libya. Kenan ya kamata a ce mu san aikin da kamata ya kama nan Libya shine kamata mu yi. Kuɗaɗen ga kun ga irin wahalar da muke sha ta neman su, kun ga irin wahalar da muke sha ta wajen fannin canji. Ya kamata a ce mu kan mu kiyamun leli. Dan katin da zaka tura ma yarinya nan la 100, baka san ta baka san gobe. Da gida ka tura ma ƙaunar ka ko yarka ko wata ma'aifiyarka, wallahi za su ji daɗi Allah, kuma za su yi maka addu'a. Me yasa muke hakan ga sauran matasan mu na Libya? Ya kamata a ce mun ba addinin mu muhimmanci, mu ba addinin mu na Islama muhimmanci, mu ba addinin mu gudunmawa, mu koyi karatun Alkur'ani, mu koyi hadisai, mu koyi zaman duniya, mu koyi yadda ake sallar, waɗansu fannin abubuwa. Amma bai kamata ba a ce muna takura ma ɗiyan mutane waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Za ka ga can Najeriya sun ka ƙorafi, can Gabon, can Cote d'Ivoire, can ina, duk inda ka san mu ta Hausa ana ka ƙorafin mu ne can Libya. To za ka ga wani nan ta fannin WhatsApp ne ya samu yarinya, amma ita bata ma san yadda ake WhatsApp ba, ya lalata mata rayuwa, ya koya mata da iskanci kala kala yake tura mata cikin waya. To yanzu kwanakin ba na je wani vocal na audio da wani samari, yalla layin ne nashi aka yanke ko kakana, sai ya samu lamba wani yaro take ce mai, "Baby, turo min video kan da ka saba ture min." Ina amfani hakan ga dan Allah? Me ya amfani wa gaba idan mutum ka kira yarinya appel vidéo tsirara?
Idan ta turo maka wani sassa na jikinta, gabanta ko wani abu nata ta turo maka, menene zaka amfana da shi ta cikin fannin waya? Wace riba ce gare ka? Kaga babu daɗi. Don hakan ga ya kamata, dan Allah ina roƙon ku, ina ji hankalin ku can mu matasa sarwa waɗanda a cikin Libya da masu sauran ƙasashen Laraba da ma masu hali irin wannan, dan Allah ya kamata ku daina, saboda babu daɗi ne kayan wani kai kuma aka yi maka babu shi daɗi. Tunda duk mai sarar takura ma yanzu kaga akwai ƴan mata da dama waɗanda kake takura musu. In yarinya ta yi bulike da galan ba a nemo ta da galan ba, a zagi uwarta, a zagi ubanta. Dalilin ka santa ne? Baka santa ba. Amma ya kamata dan Allah duk abin da za mu yi, dan Allah ƴan uwa na, duk abin da za mu yi mutum shi kare gaske shi. Ka tsaka kai abu na tsakani da Allah, ka tsaka riƙe gaskiyarka da Allah. Amma waɗanda duk bibiye bibiyen ƴan mata ba shi ba ne, musamman muhimmin abin da kamu. Zaka ga wani zai ba muhimmancin yarinya, bai san ta bai san ta gobe ba, shi doki jaka 10, jaka 20, kuma bai tunanin yadda wahalar da ya wajen Balarabe ya same ta ba. Shi kawai in dai tana mai yadda shi ka so kawai, ko mine ne ko group ne, kaga babu ƴan mata sai kaga babu harka. Ga gurfuka namu na addinin Musulunci inda zaka nemi ka saurari Alkur'ani, ka nemi ilimi na addinin Musulunci ta wani fanni fanni, ka karo da dama, amma abin ya gagara. Sai mu ta bibiyan matan aure, mu ta bibiya waɗansu mata daban-daban dai. Abinda babu daɗi ne kai ma wani. Yanzu miji shi na nan shi na ta fama abu, sai ka ga wani ya ɗauki lambar mata aure shi na ta takura mata. To in matar ta faɗa miji, mijin ya kira ka kuma abin shi zan matsala, ya ce menene zai sa ka barin ta yi wasa. Dan Allah ya mu matasa mu daina wanka abu. Da Allah kuɗaɗen da za mu tura ma yarinya ta fannin kati, da Allah mu daure, ko da iyayenmu na muka tura masu ko matan mu ko kannan mu sun yi mana addu'a. Duk yarinya wallahi ka tura ma dan kati, nake ga maka, dan kaji ta ce maka ta gode, bakin da fatar baki ne ta nuna maka ta gode, amma a zuciya ba haka nan ba ne. Yayi ana zagin ma ana cewa ɗiyan Libya sakar karu, ɗiyan Libya kaza kaza, ɗiyan Libya ba san aikin da suka yi ba, shagu kaza kaza. Hakan bai dace ba da Allah matasa mu. Duk mai irin wannan hali, da Allah, da mai irin wagga tabi'a, dan Allah ya kamata a ce mu ji tsoron Allah mu bari. Wallahi ya kamata a ce mu ji tsoron Allah. Duk abin da kake na kware ka sani, illa la kake aikata ka sani. Wallahi Allah in wace aya ka sani, ka san yadda zaka ta bibiya yarinya, ka san yadda zaka biya, amma baka san yadda zaka bibiya addinin ka na Musulunci ba, ka san yaya yake. Dan Allah yana ji hankalin matasan mu, dan Allah mu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wannan bidiyon ya birke ka, zaka mana share zuwa ga waɗansu ƴan uwa su masu kalla insha Allah.